Kuma bai fi sahu biyu ne ko uku ko huɗu a masallacin ba. Idan ka ce za ka yi ta tafiya har sai ka je inda sahu yake, to za ka samu matsala, saboda tafiyar ta yi yawa, saboda masallacin yana da tsayi. Amma idan tafiyar ta zama ba ta da yawa, wannan ba matsala. Malam ya ce mana bikilafil qalili jiddan, sabanin kaɗan wacce ta zama ƙwarai. Idan ta zama kaɗan ce, to wannan babu matsala. A haske ne ga abin da nace maki. Idan har ya zama mutum ya yi tafiya da ta zama kaɗan, babu matsala. Amma idan tafiya ta zama mai yawa, wannan ba za a ta zama a bar yin afuwa ba. Malam ya ce mana kalmashe ne suturatin, kamar tafiya zuwa ga sutura. An sa sutura a can, sai ka ce bar ka ɗan matsa, bar ka ɗan matsa zuwa daidai inda sutura take. To idan ka matsa kusa da sutura, in dai tafiyar ba ta da yawa, wannan ba matsala. Tunda dama ai ba za ka zo kana sallah ka sa sutura a can nesa, kai kana can nesa, ba za ka zama sutura ba. Sai ce mana au furjatin, ko kuma wata kafa ka gani kake so ka je ka ɗan tare ta, wannan baka da matsala. In kai tafiya a wannan gabar bai zama matsala ba. Ya ce wal gamzati, da kuma a wata ƙofa, ita ma wannan idan ka ganta ka je, misali wani sahu ne bai cika ba tsakanin gini da wani sahu, ko kuma tsakanin mutane biyu ne suka ware ba su haɗe ba, sai ka ɗan kana sallah, kai kuma ka fara sallar ka samu raka'a ɗaya ko biyu, sai ka kama tafiya kaɗan kaɗan don ka isa gurin. Idan tafiyar ba nisa, babu matsala. Sai ce mana wa haƙƙin jasadi, da kuma sosa jiki. Akwai mutanen da za ka ga mutum ya shiga sallah, duk ɗan ƙaramin ƙaiƙayin da ya sai ya kai hannunsa. Wani kuma ba mamaki ma iya da wata jinya ko wani abu wanda take yawan buƙatar yawan susa. Kun ga ai kamar ina ga a cikin nau'o'in sanyi da mutane suke da shi, akwai sanyin da yake ba da buƙatar yake yawan sa ƙaiƙayi, ka dinga sai ka sosa jikinka. To irin wannan, in ka shiga sallah aka ce ka sosa can, ka sosa can, wannan ma zai zama maka matsala a cikin sallar ka, saboda nutsuwar da ake buƙata gaba ɗaya za ka rasa ta. Sai malam ya ce mana wal aklu wa shurbi, da kuma cin abinci a cikin sallah, shi ma yana ɓata sallah. Sai ce mana kuma a shan abin sha a cikin sallah, shi ma yana ja sallah ta ɓaci. Ya ce mabudilun, dukka wannan suna ɓata sallah mutulakan, dukkan malamai a mutulakan, sake ba ƙa'ida. Wa bi ziyarati fi'lin min jinsi salati amdan, da ƙarin wani aiki wanda ya zama wannan aikin yana daga cikin jinsin sallah, da ƙarin aiki wanda ya zama wannan aikin yana daga cikin jinsin sallah, shi ma wannan kai tsaye yana ɓata sallah, amma idan an yi shi amdan, da gangan, au jahalan, ko da mantuwa, wa sake ba ƙa'ida, wa sahawan in kathura, da kuma rafkanuwa idan ta yawaita. A nan abin da yasa ya ce mana a ƙarin wani abu da gangan a sallah yana ɓata sallah, kuma aiki a wani tsari ne daga tsarin sallah, shine misali a ce ana yin sujjada biyu, kai kuma ka yi sha'awar ka ƙara ɗaya su zama uku. Ko misalin ana yin ruku'u ɗaya, ka ce yau kan kai a raka'a ɗaya na ruku'u biyu za ka yi mata. Kaga wannan kai tsaye kamar kana Wani abu ne na kamar izgili da ibadar Allah, to sallah za ta ɓaci. Sai ce kai ko da a rashin sani ne, idan rafkanuwar ta yawa, shi ma yana jan sallah ta ɓaci. Misalin da ya bayar, wa huwa rak'atani fi subhi, ka so za ka yi sallah ta asuba, saboda tsabagen mantuwar ka ne da kai doubling ɗinta, za ka yi biyu kai huɗu. Wa arba'u raka'atin fi zuhuri, da kuma ƙarin raka'a huɗu a cikin azahar. Ka zo za ka yi huɗu, saboda a ɗimauce ka shigo sallar, sai da kai raka'a takwas sannan ka ankara cewa sallar ta ƙare. Kun ga wannan ai kama ku da yawa. Bai dan kama ku da yawa haka, to sallar ka ta zama ɓatacciya. Wannan ƙarin ya yi yawa, ba sai karɓi sujjada ƙabli ba, kuma ba zai karɓi sujjada ba ba. Misali, ka ƙara raka'a biyu a cikin sallar azahar, a ka ƙara raka'a biyu a cikin asuba, ita zama huɗu. Ka ƙara biyu a huɗu a cikin azahar, ta zama takwas. Ka ƙara huɗu a cikin la'asar, ta zama takwas. Ka ƙara huɗu a isha, ta zama takwas. Ka ƙara uku a cikin mangariba, ta zama shida. Wannan sallar ba za ta karɓi ƙabli ko ba'adi ba. Amma sallah salatan tammatan, wanda ya sallaci sallah cikakkiya, malam ya ce ata ala nizamiha, ya kawo ta akan tsarin ta. Wa huwa la ya'rifu al-farda min as-sunna, sai dai shi kuma baya iya bambance sunna da farilla. Shi bawan Allah ne, an gane, shi baya iya bambance sunna da farilla. Wala sunnata min al-mustahabbi, ko kuma sunna daga mustahabbi, baya iya bambancewa. Abinda zai ba mu mamaki, so sunna a ce kaza sunna ne, kaza farilla ne, kaza mustahabbi ne, fa ba Annabi Muhammad ya koyar da wannan. Malamai ne suka yi ijtihadin su, suka gano yadda manzon Allah ya zo da tsarin sallah, da yadda ayoyi suka yi magana sallah, da yadda hadisai suka yi magana. To kaza farilla ne, kaza kuma sunna ne, kaza kuma sunna ce marar ƙarfi ya ake ce masa mustahabi. Don haka idan ka san sallah a hadisi, ga yadda manzon Allah ya koyar da sallah, ka iya ta duka, ko da a ce baka san sunna da mustahabbi ba da farilla, to in ka yi sallah, sallah ka ta zama sahihiya, ingantacciya. Amma mutumin da aka ce bai san sunna ba, ma'ana bai iya bambanta sunna da mustahabbi ko mustahabbi da farilla, baya iya bambancewa, ana nufin idan ya rage farilla bai san me ya rage ba. Kun ga kuma wannan rashin sani yana fadawa akan mutane da yawa. Sai ka ga mutum ya manta farilla a sallah, ma'ana ya manta raka'a ɗaya, ya yi raka'a uku a azahar, sai ya yi sujjada kabuli ko ba'adi. To kun ga wanda ya yi haka, ai ka san bai iya bambancewa, bai san su ba. To idan har mutum zai zama ba zai iya bambance sunna daga mustahabbi ba, ma'ana in ya rage abu kaza bai san wannan abin da ya rage sujjada ake mar ba. Idan ya rage kaza bai san shi kuma ka'idar kaza idan an rage, for example a mustahabi, kun ga ai mustahabi in an rage shi ana masa sujjada ne ma? Ba sujjada da za a mata. To wanda bai sani ba, idan ya rage mustahabi, in ya manta da subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sai ma ka sujjada kabli ko ba. Da kun ga daga ya yi haka, to sallar ta ɓaci. Da shine abin da ya sa rashin saninsa da wannan gabaɓuwan aka ce zai haifar masa da matsala a cikin sallah. Faƙila, wasu malaman suka ce inna salatahu batilatun, sallarsa tana iya zama ɓatacciya idan har bai iya bambance wa'innan abubuwa. Wa sahihu Annaha sahihatun in akaza wasfaha an alimi. Malam ya ce mana zancen da yafi inganci a wurin malamai, sallar tasa ta shi wannan bawan Allah za ta zama ingantacciya idan ya karɓo siffar sallar daga gun malami. Ma'ana, yadda muka ce ya je ya karanta hadisi ya san sallah, to shi kuma wannan ba haka yayi ba. Shi bai yi karatu littattafan fiqhun nan ba, ba bai yi karatun hadisin ba, amma a lokacin da ya musulunta ko lokacin da yake so ya zama ya fahimci sallah, sai ya tafi gurin wani malami. Ya ce masa yana so ya gwada masa yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Da kusan hadisi ya ce mana sallu kama ra'aytumuni usalli. Dan haka a wannan lokaci idan malami ya gwada masa yadda ake sallah, ya yi sallar 100% yadda malam ya gwada masa, to sallarsa ta zama ingantacciya, saboda sallar dai tana da isnadi zuwa ga manzon Allah. Da abin da malami ya koya maka, in dai har malamin shi ma ya nakalci abin daga malaminsa ne, shi malamin ya nakalci abin daga malaminsa, abin ya kama ya tafi har kan manzon Allah, ai babu matsala. In kun ɗauka yanzu da yawa akwai wanda za ka ga misali an zo ana magana, sai ka ji suna cewa su wane 'yan gargajiya ne, su kuma ba 'yan gargajiya ba ne. Duk kuma al'umman nan mafi yawan mu yanzu dukka, da ɗan izala, da ɗan salafiya, da ɗan shi'a, da ɗan ɗariƙa, dukkanmu 'yan gargajiya ne. In ka ga mutum bai zama ɗan gargajiya ba, to shi ya musulunta babansa ba musulmi ba ne. Saboda menene ma'anar gargajiya? Abinda ka gada a gun mahaifanka. To dukkan musalla gadatta muka yi, ba mu muka fara da kanmu ba. Gani muka yi gidanmu ana yi, muka tashi muna yi. Da ba mu samu iyayenmu suna sallah ba, wasu da suna nan daƙa da kan kafirai ne. Don wani da kaga taurin kansa ka san an nemi ya musulunta za a sha wahala. To kun ga amma mun tashi mun ga iyayenmu suna sallah ne, sai kaga tun kana yaro baka san wane ne kai ba ka fara sallah. Misali yanzu da yawan mutane in ka tare suka ce musu a ina suka koyi suratul Fatiha, wani sai an yi sa'a ya tuno. Saboda tun kana ji a gidanku ana yin ta a sallah, an kamo hannunka an zo da kai masallaci, liman yana yi a sallah, saboda ƙwaƙwalwa irin ta yarinta a nan take haddacewa. Kun ga ai addini mu ga dasa muka. Wanda kuma babansa ya musulunta, wanda kuma shi ya musulunta babansa ba musulmi ba ne, da shi wannan shine ba ɗan gargajiya ba, ba gadar addinin yayi ba, shi shiga yayi. Kun ga ashe da mutum zai gane in an ce ɗan gargajiya ma ya kamata ya ƙara buga ƙirji shi a musulunci shi ɗan gargajiya ne. In ka zama ba ɗan gargajiya ba kuma ka shiga masifa. A to aka ce kai ka musulunta babanka ba musulmi ba ne, an shiga matsala. Yadda kuma wannan ba zai zama matsala ba idan har kai kayi musuluncin da kyau. Faslun, a rabewa, ya ce sujudin sahawi sunnatun, sujadar rafkanwa da ake yi a cikin sallah yin ta sunna ne. Idan an ce sunna shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya aikata ko ya yi umarni a aikata da makamantansu. To yadda ya faɗa mana cewa sujjadar rafkanwa sunna ne a sallah, lalle hadisin Zulyadaini ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya rafkana a sallah. Sahabbai suna ta mamaki, ya ma'aikin Allah, har da kai kai ma kana mantuwa? Manzon Allah ya ce inna ma unassa li'a sunna. Manzon Allah ya ce ni da kuka ganna Annabi Muhammadu, Allah yana mantar da ni abu ne dan ya zama muku sunna.
Ba dan kwakwalwar ba ta kiyaye abu ba, ba dan zuciyar tana rafkana kaimantuwa ba. Ba shi yasa aka samu wani mutum da ya so ya zagi manzon Allah a zamanin annabin ba. An yi magana, an ce ba a samu mutum mai basira da kaifin ƙwaƙwalwa da halarto abu da wuri a zuciya irin manzon Allah. Sai ya ce musu, to ai shi ya fi manzon Allah ba. Aka ce masa, kamar yaya? Ya ce, to Muhammadu ba zuciyarsa ƙwaya ɗaya ba ce? Ya ce, ai Muhammadu zuciyarsa ƙwaya ɗaya ce, kuma tana kiyaye dukkan abu da kuke faɗa ɗin. Ya ce, to ni kuma irin zuciya ta Muhammadu, ni ƙwaya biyu ne da ni, zuciya ta biyu ne. To kuma kun san dai ai idan uwa ta yi magana a kan ɗa, ai dole ɗa ya yi haƙuri, haka yake ko? To Allah da kansa sai ya ce, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Mahalicci ya ce shi bai taɓa yin mutum mai zuciya biyu ba. Eh, ina dai Allah ne ke yin halitta, ba wanda ya kansa. To Allah ya ce shi tun da yake halitta bai taɓa yin mutum da zuciya biyu ba. To shi ba ya sa masa ɗaya. To kun ga sai Allah ya karyata shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mantuwa na abu dan Allah ya maida abin ya zama addini. Shine Qur'ani yake ce mana, ma nan sak min ayatin aw nusiha na'ati bi khairin minha aw mislaha. Ko ai in kaga Allah ya soke aya, akwai dalili. Sahabbai suka ce kawai Yesu waye gari da sun haddace aya, sai ka ji gobe ka zo kana ta ƙoƙarin ka karanta ta, duk kai mun ƙwaƙwalwa irin ta sahabban manzon Allah. Wanda kun san a tarihi malamai suka ce ba a taba masu kaifin ƙwaƙwalwa irin sahabban manzon Allah. Amma abin mamaki, ka haddace, kai da kasan haddar ka ba ta zubewa, sai kawai ka zo kana zanne, sai kawai ka ji kayi kayan ayat ta zo ta ki zuwa. In ka zo gun manzon Allah ka ce a tuna ma, sai ya ce ma ai ayan ne Allah ya cire ta a Qur'ani. Kawai kai ma ya ka cire ta a kwakwalwarka. A ya ce mana li na ƙasar sunnati mu'akkada, saboda an rage sunna mai ƙarfi min sunanin salati, daga sunnonin sallah. Wa hiya samaniyatun, su takwas ne. Na farko, qira'ati ma siwa umil Qur'an, karanta abin da ba Fatiha ba. Ka karanta abin da ba Fatiha ba. Ma'ana, idan ka manta karanta abin da ba Fatiha ba ne, kun ga sura kenan. Idan an ce abin da ba Fatiha ba a wajen karatu sura, to in ka manta da sura a cikin sallah, za ka yi sujjada saboda manta ta. Mana ya ce mana wal jaharu, da kuma bayyanar da karatu. Idan ka manta da bayyana karatu a wajen bayyanawa sai ka ɓoye, shi ma za ka yi sujjada. A idan ka zo haka ta faru, za ka yi sujjada. Alan Ali, ni wace sujjada ma za a yi?
In ka bayyana wajen ɓoyewa.
Na'am?
In ka bayyana wajen ɓoyewa.
Bai ji karatun da kyau ba. Malam Musa, me za a yi?
Na sujjada.
Ala Ahmad fa? Ustazu, yaya? Me za a yi ma? To ina gani Malam Usman ne ya ci. Malam Usman fa, ya za a yi ma? A'a. To ga Malam Dani Garba, Awwal Garba. Wanda ai shi ina ga tunaninsa yana kan midiya ko? Malam mai jari ga me ma za a yi?
Malam, wallahi ni bacci ma nake a lokacin.
A'a, to ga wani malamin mai carbi na gefen ka. Me ma za a yi, malam?
In aka bayyana.
Yawwa, ɗan gari.
Za a yi aka ba'adi ne.
Idan aka bayyana a gurin da ake ɓoyewa, me za a yi?
Za a yi ba'adi ba?
Ba'adi za a yi. Allah ya saka man da alkhairi. Me sunanka? Malam Babayo. Abinda za a yi kenan, wajen bayyanawa ne sai aka ɓoye, a wajen ɓoyewa ne sai aka bayyana, za a yi ba'adi. To wal israru, idan mutum ya manta da ɓoyewa, mun gane? Za ka ɓoye karatu sai ka bayyana, ragi kai ko ƙari? Ƙari kai. Wace sujjada za a yi? Ba'adi. In kuma wajen bayyana ne sai ka ɓoye, wace sujjada za a yi? Ƙabli. Saboda an yi mai, Ustaz? An yi ragi. Mun gane? Wannan shi ne. Sai ce mana wa takbiru, idan mutum ya manta da kabbarori, shi ma me zai yi? A zai yi sujjada. Siwa takbiratul ihrami, sai dai banda kabbarar harama, ita kan an manta ta babu magana, ita sallah ta ɓaci. Wa tahmidi, da kuma cewa sami Allahu liman hamida, in ka manta shi za a yi sujjada. A wa tashahhudul awwal, da tahiyya ta farko, ita ba in an manta ta za a yi sujjada. Wal julusul awwal lahu, da kuma zaman farko na sallah. Wannan ba tahiyya kawai ya manta ba, ya manta tahiyya, a ya manta zaman tahiyya, kuma kun ga ka zanna ne za ka yi karatun tahiyya, abu biyu ya manta. Wa tashahhudul akhiri, da kuma tahiyyar ƙarshe, ita ma in ka manta ta. Wala sujuda li tarki sunnatin ghayra muakkada, ba a sujjada saboda barin sunna wadda ba mai ƙarfi ba. Ka takbiratin wahida, kaman kabbara ɗaya, gairi takbiratul ihrami, banda kabbarar harama. Wala li tarki fadilatin, ko kuma saboda barin alqunut. Idan mutum ya bar alqunut, hatta sanukallimahu. A idan mutum ya bar alqunut, a wannan kun ga alqunut mustahabi ne. Batun da mustahabi ne yinsa zai zama sai an masa, sai ya yi sujjada. Zai yi sujjada? Ba zai yi ba, saboda mustahabi ya bari wanda ake yi a cikin asuba. Fa in sajada lakuma, idan ya yi sujjada gare su, baɗalar salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Wala li faridatin, ba a sujjada saboda an bar farilla. Ka takbiratul ihrami, kamar mutumin da ya bar kabbarar harama, ita kan ba zai yi sujjada ta mai masa gurbi ba. Aw li ziyadati qawlin, ko ƙarin magana, gairi mubtilin lis-salati, wanda ba mai bata sallah ba. Kal kalamil qalili, kamar magana kaɗan, sahawan, da mantuwa, aw fi'lin gairi, aw fi'lin, ko aiki, gairi mubtilin, wanda ya zama ba mai bata sallah ba. Ka ziyadati rak'atin, kaman ƙaru raka'a ɗaya, fi ruba'iyyati, a cikin sallah mai raka'a huɗu. Ka ƙara raka'a ɗaya a cikin sallah mai raka'a huɗu, ta zama raka'a nawa? To ai shi kenan, kun ga wannan ba damuwa ba ne. Sahawan ya ce mana idan da mantuwa, idan mantuwa ne babu matsala. Wal insirafil qaribi min as-salat, da kuma juyawa makusanciya a cikin sallah da mantuwa. Nan an ce juyawar ba ana nufin kawai tashi ka tafi, kai sallama shine insiraf. Kai sallama nan take sai ka tuna cewa sallar bata ƙare ba, ai kayi sallama, ana sallar ka ba za ta ɓaci ba. Wa mahallu sujudi sahawi, guraren da ake yin sujjadar rafkanuwa, muktalifun, malam ya ce ya sassaɓa. Fa ziyadatu faqat, idan ƙare kai kawai, Yasjudu laha ba'da salami, zai masa sujjada ba'adi idan kawai ƙari ne. Mun gane? Idan ƙari kawai kai, abin da za ka yi wa ƙari sujjada ba'adi. Duk inda ƙari ya samu a sallah, sujjada ba'adi za a yi masa. Wannan ƙasu faƙat, idan kuma ragi kai kawai, shi kuma ba ba'adin za a yi masa ba, ‘yar uwar ba'adin za a yi. Awin naqsu wa ziyada, ko kuma ragi ne da ƙari. An yi ragi an yi ƙari. Don an yi ragi an yi ƙari, shi ma abin da za a yi a sujjada ba'adi za a yi. A ba'adi za a yi?
Ƙabali za a yi.
Yawwa, malam ya ce yasjudu lahuma qabla salami, zai musu sujjada kafin sallama. In an samu ragi da ƙari, sujjada ƙabli za a yi, ko an samu ragi kawai, sujjada ƙabli za a yi. A to kafin mu ƙetara, idan kuma haka ta faru, an yi ragi da ƙari, aka ce za a yi sujjada ƙabli ko ba'adi, sai kuma mutum ya santa gurin yin sujjada ƙabli sai kai ba'adi, ko gurin yin ba'adi sai kai ƙabli. Malam mai tarbiyya, za a yi? Idan wajen yin sujjada ƙabli ne sai kai ba'adi, ya yi lamarin?
Ana kamar ƙabali za a yi saboda kamar ita ta fi ƙarfi.
Na'am?
Ƙabali za a yi kamar ita ta fi ƙarfi.
A to ai ƙablin ce tafi ƙarfi, kuma ya kamanta kai ba'adi. Malam mai gyangyaɗi, mai jan riga, na'am. Amma da Allah ya kar ka fita ka sani ko kai za mu tambaya. Na'am, ya za a yi?
Ko aran ma a sake sallah.
A sake sallah, masha Allah. Yi sallah ya ce za a sake kawai. Malam ustazu, ya yi zami? Ba matsala? Ka tabbatar? Masha Allah. Ustaz ya ce idan wajen yin ƙabli ne sai aka yi ba'adi, ya ce ba matsalar komai. Ɗaya ta yi wa ɗaya, ta ɗauke wa ɗayar, ma'ana ɗaya ta maye gurbin ɗaya. Kuma kun yarda da wannan maganar?
Na'am.
Masha Allah. Idan wajen yin sujjada ƙabli ne ya kamanta kai ba'adi, ko wajen yin ba'adi kamanta kai sujjada ƙabli, dama suna interchangeable. Wannan tana iya canjan ɗaya, babu matsala. Mun gane? Wannan shi ne. Malam ya ce mana wasifatuhu, siffar yadda ake yin sujjada ita ƙabli ɗin, ya a sajdatani, sujadu ne guda biyu, yukabbiru lahuma fi ibtida'ihima. Idan zai fara su, ma'ana zai tafi ya yi su, zai yi kabbara, zai ce Allahu akbar. Amma malam bai ce sai an daga hannu ba. Warrafu minhuma, da lokacin da zai dago. Wa yu'idu tashahhuda fil qabli, zai sake tahiyya a wajen sujjadar qabli. Kuma yusallimu, sannan kuma sai ya sallama. Idan sujjadar qabli ne, shi mai wannan littafin ya ce zai sake tahiyya, amma wannan cewa zai sake tahiyya shi a fahimtar malam ne, kuma da yake ya san littafin na ɗalibai ne, ba na manya-manyan malamai ko ɗalibai haka ba. Littafi ne da ake karanta shi wanda za ka ga ɗaliban da ke karanta shi ba wasu manyan ɗalibai ba ne. Amma wannan kun ga ai a wani gaban ne, a wani gurin idan ka lura ai za ka ga manyan ɗaliban ma mutum yana karatun sai ka ga in ba a fara karatun da wuri ba ko ba a ganewa, sai a daɗe ana yi ba a iso iziyar. Fa in sahal ma'mumu, idan mamu ya rafkana kalfal imami, a bayan liman, fa inal imama yahmiluhu anhu. Malam ya ce liman ya ɗauke masa wannan rafkanuwar.
Idan misali kana sallah sai wani abu ya same ka, misali kai rafkanuwa, me za mu ba da misali da shi? Na'am, yawwa Malam Musa, kamar magana. Kuna cikin masallaci kawai sai ka ji yan gidanku, daga gidanku an fito ana kwalla ma kira, ka ce na'am, sai kuma ka tuna ashe sallah kuke yi a bayan ne. To babu sujjada qabli, babu ba'adi. A babu sujjada qabli, babu ba'adi. Ya ce mana fa innal imama ya hamilu anhu, liman ya ɗauke mar. Amma fa ku gane, idan abin da ka manta din ya kai matsayin farilla, ba sunna ba ne, liman ba zai ɗauke maka komai ba. Kai za ka ɗauki abin a doron wuyanka, kai za ka ɗauka yanka. Malam ya ce mana wa yalzamul ma'muma sahwal imami, rafkanuwar mamu, rafkanuwar liman ta kama mamunsa. Duk lokacin da aka ce limaminka ya rafkana, to kamar direba ne da mota,
In ya faɗi.
Duk inda ya fada, ai dole fasinja su fada. To wannan shi ne. Don haka idan an yi rafkanuwar, za ka yi sujjada tare da shi matuƙar ka samu raka'a ɗaya ko biyu tare da shi a cikin sallah. Malam ya ce wa in lam yasfu ma'ahu, ko da bai yi rafkanuwar tare da shi ba, wa za hadara sahawa, ko kuma bai riski rafkanuwarsa, to duk dai zai yi sujjada tare da shi. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya, fasalin ya ƙare. Mun yi fasali biyu kenan. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Akwai mai tambaya? Subhanaka Allahumma